Mu na san kuna nan kun kashe kunne don ji ci gaban wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Bari mu ji wannan labari yadda zai kasance, shafi na 3. Abin da yake faruwa a cikin wannan labari shine, yanzu a lokacin da mutumin nan wanda aka ce masa Kan Kura mai wuyar fashi ga mutum ɗai ya ɗauki alkawarin sanin shi wane ne. Bayan ya fita daga nan, abokansa tsakanin Masalo da shi mai suna Hadi Ɗan Baba, su ma suna cikin yanayi da nazari. Wannan yarinya mai suna Salma da 'yar uwarta wadda aka ce mata Sara, mahaifiyarsu mai suna Hajiya Mudai ta shiga wani irin tako na daban wanda ta mai da akalarta akan mai suna Sara. Duk da 'ya'yan nan nata ne, amma ta ya aka yi take zaɓin ɗaya ta bar ɗaya? Wannan yana nuna akwai wani abu a ƙasa wanda walakila ba a sani ba. Yanzu daga bisani wannan labari ma usar mu mai gidan nan da aka ce masa Alhaji Rabi'u, bawan Allah. A lokacin nan shikenan ya tashi ya yi miƙa ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. A lokacin nan sai mata ta ce to ka fara, in ka fara salallami a cikin gidan shikenan sai mu rasa inda za mu sa ranmu. Sai ce haba hajiya, shin kowane ɗan adam bai isa ya tuna Allahnsa ba a duk kowane minti, kowane sakan? Ta ce kaga, ka je ka nemo kalaci, ya fi dogon zance. A lokacin nan ya sadda kansa, nan da nan idanunsa suka canza kama. A lokacin nan shikenan yarsa ce mai suna Salma ta zo ta kawo masa farau-farau. A lokacin da ta ce masa baba an shi ka sha, ba za ka fita haka ba, cikinka ba komi. A zamanin da ya ɗauki wannan farau-farau ya ƙwalga yana ɗebe wannan ƙwarya daga bakinsa, sai hawaye ya koro daga idanunsa. Yasa Salma ce ta ce baba, sai ce hawaye nike yi. Sai ta ce na mifa? Ya ce ina tunawa ne da wasu abubuwan da suka shuɗe. Ta ce baba me ya shuɗe wannan da ba za ka iya faɗa mun ko mene ne ba? Sai yake cewa labari ne mai tsawo, idan muka tsaya nan zan baki labarin zai iya ɓata mana lokaci, ya kai kwana 1 zuwa 2 har 3 ban ƙare ba, kuma zai sa mu kuka da baƙin ciki da ni da ki. Ta ce baba, akwai wani abu da ka faɗa ne baya wanda haka ta kasance? Sai ce in kam zan tsunguya miki kaɗan daga cikinsu. Can farko ni ina da shi a zamanin da walakila kafin a samu cikinki har aka samu cikinki, amma bayan haifuwar ku ɗan wani ƙanƙanin lokaci sai na samu kariyar arziki. Ta ce baba ka zamna da arziki ne? Ba ina nufin arziki irin maƙudan kuɗi ba, amma abin da zan kore ma baki kuda in ciyar da iyalina har in bada kyauta, Allah ya hore min a can baya. Amma yanzu ina cikin wani hali, halin ƙaƙani kayi. Sai take cewa baba, kai ne kake horona da kowane lokaci in koma ma Allah in faɗa ma Allah duk abin da zan yi, me zai hana a ce ka faɗa masa? Sai yake cewa ne ina ci gaba da faɗi, yanzu ma zancen da nake miki idan zan fita sai na faɗa ma Allah. Sai take cewa ka dinga faɗa masa, shi ka san baya angaje bai shagala, sannan kuma in kana dukan ƙofarsa wata ran buɗewa ya kai. A lokacin da ya kalli yarsa a idanunsa ya shafe hawayensa, ya tashi tsaye sai ɗauki hannunsa ya ɗora a kanta. Sai yake cewa Allah ya albarkace ki. Ta ce baba, mu bi ne ‘ya'yanka, ya kowane lokaci kake samun albarka amma kaf ke barin ɗaya. Sai yake cewa ai zaɓi ne daga gare ku, me yasa ita bata zo ta kawo mini wannan karin safiyar ba? Kin ga, ki je kawai. A lokacin nan ta kama tafiya, ta shigo a cikin gida a inda mahaifiyan take, ta aje ƙwarya. Sai mahaifiyarta ta ce Salma an iya kilin bibi, wannan wanda ya ga girmanta ya ga mijinta za ta zama wata iri. Sai take cewa mama, wani irin kilin bibi kuma? Sai Sara take cewa ke kawai shi kenan duk abin da za a yi sai ki tashi ki ce wurin baba? Sai ta ce kin ga Sara, ai tsakanina da ke mu ƴan uwan juna ne kuma jini ɗaya, dan na kai ma abba karin safiya shine magana? Sai uwar take cewa mai suna Hajiya Mudai, ke daɗin bakinki idan aka biya miki ba wanda zai yi kaye a wurinki, shikenan je ka an ji kin yi ƙoƙari. Wannan yana nuna ki ce kina son babanki kenan? A lokacin nan shikenan sai ta yi ajiyan zuciya. Daga wannan bisani labarin mawu sararin wannan dattijon ya tashi daga gidansa inda ya fito bakin gofa ya ce bismillah, Tawakkaltu ala Allah, masha Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. A zamanin da ya fita a cikin gidansa ya kama tafiya, daɗa ina za shi? Kun san in baka aje ba, baka ba wani ajiya ba, to gaskiya fa akwai aiki. Sai dai ka shiga rabon ido da tunani da lissafi da kuma yadda za ka yi ka samo abin da za ka ciyar da iyalinka. Musamman idan kana da mata mai suna Ayagi, wadda take yaƙarka a cikin gidanka, ta hana maka zama, sannan maganar bacci ba za ka samu ba, sannan ba ka samun sukuni bale har ka ci abinci. Wasu mutane za ka gansu duk sun tsotse, lissafin duniya ya yi musu yawa saboda irin azabtar da matansu suke musu a cikin gidajensu. Hakikanin gaskiya aure ibada ne. Duk wanda ya ibada zai samu rabo a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Akwai abin da ake cewa a cikin aure so da ƙauna, sannan akwai taimako da jin kai tsakanin ma'aurata. Idan wannan abin babu shi, to gaskiya ana cikin wani irin abu wanda ni kaina ba zan iya fassara shi ba. Ya mu 'yan uwarmu da mu maza har mata, kowa ya san da cewa akwai jin kai da ƙauna, sannan da taimako tsakanin ku ko ma'aurata, sannan tare da babban abin da aka ce masa tsoron Allah. A cikin wannan magana ma mu na wannan littafi, yanzu menene yake faruwa shine wannan matashin mai suna Zaharaddini yanzu ya tashi ya tafi ma'aikata a wurin kamfanin babansa, inda babansa yake kasuwanci. A lokacin da ya zo sai ke ganin mutane kowa na tahowa, mai saye da mai kakuɗi. Zaharaddini ne ya zamna a cikin biro da mahaifinsa, ya ce, "Baba," ya ce, "Na'am." "Gaskiya masha Allahu kuna da mutanen da ake cewa masu saye a wurinku." Sai ce, "Ai ka san kasuwancin shi ma sai an gama da addu'a." Sai ce, "I, gaskiya ne baba." Sai yake cewa, "To ni ina so in fita." Sai ce, "Ina za ka tafi, Zaharuddini?" Ya ce, "Baba, ina da wani uzuri, a bani dama." Sai ce, "Na baka dama ɗana." A lokacin nan shikenan yanzu Zaharaddini sai ya ɗauki mota ya tafiyarsa. Mahaifiyansa Hajiya tana gida, sai ɗanta Zaharaddini ya kira ta. Sai ya ce, "Mama, kuna nan a gida yanzu?" Ta ce, "Eh, ina nan, to ina za ne?" Sai ce, "To shikenan, zan biyo, ina so zan sauya mota, wannan mota ba ni jin daɗin ta." A lokacin nan sai take cewa, "To yi ƙoƙari ka zo mana, don haka sai ka iso." A lokacin nan shikenan yaron nan sai ya kama hanya don isa a gida. A lokacin da ya isa gida, ya iske mahaifiyarsa, ya yi mata sallama ta karɓa. Mai gadi da ma'aikatan cikin gidan suka ce, "Zaharaddini, barka da zuwa." Ya ce, "Yawwa, a gaishe ku fa, sannun ku da aiki." Ya je ya ɗauki makullai ya canza mota, daga nan ya fito bai zame ko ina ba sai a gidansu mai suna Salma. A lokacin da ya zo a gidansu Salma, lokacin nan shikenan sai ya aje mota. Yana aje mota shikenan, mota da ya aje sai ya fito, yana da baƙaƙen madubbai a zamanin nan. Shikenan sai ya tsaye yana lissafi. A zamanin nan sai yake cewa, "Allah ka taimake ni, wannan matar ina jin tsoronta." Amma dai a lokacin da ya ce amma dai, sai ji "Assalamu alaikum." Sai ce, "Amin wa alaikum assalam." Yana juyawa, wane ne yake gani a gurinsa? Shine mai suna Mubarak. Mubarak ya ce masa, "Zaharaddini, barka da zuwa, kai ne yanzu tafe? Amma ko ina ganin na canka daidai, dama ɗazu ko muke firarka da ni da Sara." A lokacin nan sai yake cewa, "Haba Mubarak, ka san a wurin Salma nake zawa, amma ka na ce mai akan maganar mai suna Sara." Sai yake ce masa, Zaharaddini ya ce, "Na'am." "Ka san akwai wata iyan magana da suke faɗa, suka cewa wai shi yaro bai san mutuwar Musa ba ido shi kadibi." Sai yake cewa, "Wannan karin maganar san ban ji daɗinsa ba, me kake nufi da haka? Ni ne yaron?" Sai ce, "To me bambanci? Ana ce maka ga gabas sai kana rumtsa ido?" Sai yake cewa, "Ni fa wannan magana da nake maka so ne tsakani da Allah, kuma ina yi maka magana ne haza, ka san haza?" Ya ce, "Gaskiya." Sai yake cewa, "Me gaskiyar wannan magana da kake min? Ka bibiye ni da maganganu masu ɗaci waɗanda ba su da daɗin ji ko kaɗan." Sai yake cewa, "To ko dai bugi ruwa ido ne, in mutum ya ce ya iya haɗiyar gatari, ai sai a riƙe masa ɓuta. Ni dai ina ce maka bari, duk wanda bai ji bari ba, wata ran ko zai ji oho. Ga mai son ka tsakani da Allah, ga kyakkyawar 'yar asali."
Amma shikenan sai kana wani kame-kame. Wannan maganar ta tsaya ma mai suna Zaharaddini a zuciyarsa. A lokacin nan sai ce, zan tafi, da na so mu tattauna da kai, amma tun da baka buƙatar haka sai an jima. Ya kama hanya ya tafi, har da ya nisa sai ke cewa Mubarak, sai ya tsaya ya ce da Allah ya haƙuri, dawo. Sai yake cewa a wani dawowa zan yi, mi zan yi? Ya ce zo dai ka ji. Yana zauwa sai ya ce ina so ka bani cikakken labari. Sai ce ba a nan ba, ka shiga mota, in za ka iya yarda in shiga motarka, mu kama tafiya mu je a wani wuri mu zauna, wala kila firar tana da tsawo ko ka fahimci abin da nake faɗa. Amma sai yake cewa to Zaharaddini, za ka iya bari in isar da gaisuwa ta? Ya ce baka da damuwa, je ka, kai dai kunna min AC. Zaharaddini ɗan ƙwaya, Zaharaddini Mubarak ɗan ƙwalisa ne, shi kan baya da kodala.